Amma akwai wasu abubuwa da ke yawo a social media. An ce wai an kawo min takardar gayyatar muƙabala. Wane ne ya kawo ta? Ni dai ina nan. Akwai wasu mutane guda biyu da suka zo suka zaro takarda, suka ce saƙon muka tawo da shi. Ni ce mi na na? Ta ce dai ga takardar. Suna ba da takarda kuma sun ga suka wuce. Sai da suka wurce sannan ni ga takarda wai su wasu wai samarin ɗaliban addini na ainihin jihar Sokoto. Shababu talabatul ilmi, rabidatu shababi talabatul ilmi fi wilayati Sokoto. Wai matasan ɗalibai. To yanzu ni iri na aka cewa wai matashin ɗalibai na gayyata ta muƙabala. Kuma su yi min bayanin abin da ya kawo su, wallahi har suka tashi ba su ce min ga bayanin abin da ya kawo su ba. Suka tashi suka wurce, sai da suka tafi sannan ni karanta ni ga abubuwan da suke magana. Wai su sun karɓa magayyatan nan da Lukuwa ya yi a madadin su matasan gamayyan matasan ɗaliban addinin musulunci na jihar Sokoto. Ku yi hankuri, zan sa a karanta takardar ku jiya. A madadin ɗalibai. To ni yanzu zan komo ba muƙabala da ɗalibi, kuma ƙaramin ɗalibi matashi, warin ɗiyana ko jikokina, kuma ba ta yawa ai. Kai in ana so a kawo muna jigajigai irinmu, da gani na kasan dai dattijo nake, to a kawo min dattijo iri na. Sannan wai game da gayyata cewar da ni ina kiran muƙabala ga mallaman Sokoto, to su an mallaman Sokoto waɗanga ɗaliban, malaman Sokoto ai suna jina. Kuma in ana so muƙabala, ai abin da ya kamata a zo majalisar sarkin musulmi, a ita majalisar sarkin musulmi ta sa ai mu mun ka kai takarda da kanmu da ina son a yi muƙabala. Ni tashi da ɗalibai na mun ka tai gidan sarkin musulmi, muka ce abubuwan da ake rikici ya kamata a kira malamai a zauna game da su. Yau shekara wajen kusan 20 wa, shekara kusan 20 wannan abu ya faru lokacin da an kai gama rikici ana kashe-kashe 'yan shi'a. Waɗannan baraden daga ɗin sai suka ɗora wasu takobi ga kwalta suna cewa mun gama da 'yan shi'a, sauran 'yan Allah na sama. Sun gama da 'yan shi'a, sauran 'yan Allah na sama. Ganin wannan sai muka tashi muka tafi gidan mai alfarma sarkin musulmi da takardar mu rubuce. Abin da ya kawo mu, muna so rigingimun ga da aka yi, sarkin musulmi ka haɗa zama a kira malamai. Sarkin musulmi cewa sai an waiwaye mu. Yau kusan shekara 20 har yau ba a waiwaye mu ba. Har yau ba a waiwaye mu ba. Ina magana wazirin Sokoto lokacin na Usman Junaidu, ina kawo magana istiwa'i, sai ce amma Mallam Musa bai kamata ka kawo magana istiwa'i nan ba. Na ce ba da kai nika magana ba, da sarkin musulmi nika. Sarkin musulmi ya ce Malam Musa ya magana ka. Na ce to ga abin da ya kawo mu, ga kuma takardar mu rubuce. Don haka mu tushen inda ya kamata a haɗa muƙabala nan mun ka neme ta. Ku masu neman muƙabala inda gaske kuka yi, kuma ku neme ta can. Wallahi in sarkin musulmi ya gayyace mu zaman muƙabala, shirye muke mu dai. Kuma ba matsala guda ta ba, wagga matsala karawa haɗe an kai gare ta. Matsalar ta daɗe ta magana azumi, in an haga wata sarki ya ce bai yadda ba, Da magana istiwa'i da 'yan tasha sun ka zaka suna cewa sai sun kakkashe 'yan Allah na sama. Ai matsalolin da ɗaɗɗu ne, wagga ƙarawa ɗaya na an kai. To duk a game su. Da matsalar cewa ba a azumi sai sarki ya yarda. Da matsalar cewa Allah na sama. Da matsalar wagga wadda ta hito shekaran jiya, wanda yake yanzu da sun kamar shi da jidali, shekara nawa muna waɗanga hadisan. Wani wani su yana cewa ai Dr. Mansur ya taɓa hitowa da wannan matsala, mun kai mai ca. Wallahi ca ɗin kowa ba ta samu bar magana annabi. Mu ba irin Mansur ba ne wallahi. Wallahi ka kai mana hari, wallahi ana ɗaukaka. Kuma barazanar ka wallahi ba ta ci mu. In barazana ta ci Mansur sai ta ci mu. Wallahi bi ɗaya waɗanda barazana ka ci. Bi da su, mu ba suna ba. Kai ɗan kwara ka mai farauta kujera haji, mai laƙe-laƙe da biɗar kujera haji da ta umra, shi ka yi magana da mu. Wa mun ka taɓa roƙo kujera haji ko ta umra? Wa mun ka taɓa goyawa bayan da mun kai wa gwamnati ta yi nasara, saboda an yi faɗa da mu akan addini? Muka goya ma wannan gwamnati baya, an kai nasara don mu tsira da addinin mu, ba don a ba mu komi ba. Ban mu taɓa roƙon gwamnati wata buƙata ba ko ta biyar, kuma su sun sani. Ba don kowace buƙata mun ka goyi bayan su ba, don addini. Kuma a ce a zo a ci mutuncin mu ga addinin ga, har a ce ana farautar rayuwar mu. Wani wallahi abin da ya ban mamaki, wai wani mutum ya hito ya wasa adda ya haɗi sunan wasu mutane, sai na kashe wane da wane. Wai waɗanga wai jami'an tsaro sai an ce su kamo wanda ya yi haka, sai an ce su kamo shi. Amma akwai wanda ya ɗaure mai gindi wanda ba ya taɓawa, kuma wallahi wannan mu abin da muka kallo shi kamar mai dusa ruwa. Jami'an tsaro su sani cewa jama'a suka wa aiki, ba wani mutum guda ba. Jama'a suka wa aiki, kare rayukan mutane ba shi aikin yan sanda ba da DSS da sauran jami'an tsaro. Me aikin su? Kare rayukan mutane, kare dukiyoyin mutane, kare lafiyar mutane, ba shi aikin su ba. To sai su wa mutum guda aiki, mutum guda sai wanda ka zo a ce an samu wani tsambargi ya tsaye yana cewa sai ya kashe wani, sai ya kashe wani. Jami'an tsaro suna ji ne, DSS suna ji ne, 'yan sanda suna ji ne, duk jami'an tsaro suna ji ne. Kwana nawa hayyo ba a kamo shi ba. Kuma sannan a zo ana wasu kwalle-kwalle, a jayo wanga, a jayo wanga, a jayo wanga. Wallahi duk kwalle-kwallen da kuka yi, mun san duk kwalle-kwallen da kuka yi, wallahi akwai walauje cikin nadi. Kuma insha Allah ba abin da za ku yi. In dai sunna ta, wallahi sunna ta riga ta ci Sakkwato. Sunna ta ci Sakkwato ko bata ci ba? Ta ci Sakkwato. Sunna ta ci Sakkwato, wallahi bid'a ta dai ta gudu. Aqida ta ci Sakkwato da tauhidi, shirka sai dai ta yi gudu. Wallahi babu abin da ka magana Sakkwato in ba sunna annabi ba, ita ɗaya ka kira ajiya. Yanzu haɗuwar da an kai wajen karatun Malam Murtala na ainihin Ahmadu Bello, kwana nawa mun kai muna sanarwa a haɗu. Radda za a haɗu wannan ne, radda za a yi karatun ne, ran nan ne da sahi ni kira, ni ce kowa ya tayi. An yi taro ko ba a yi ba? Wa isa ya tara mutane haka nan? Wallahi ko gwamna bai ya tara mutane haka nan. Wallahi bai tara mutane haka nan wanda sun ka taron nan. Saboda haka abin da aka so ku gada, Sakkwato ta sunna ta. Ai ba girman mu yasa mutane suka tayi ba, ba kuɗi muka ba mutane ba, ba wani abu a gare mu na tsoro ba. Sunna annabi ta adda girma, ita ce an ka karɓa ma. Ko gobe muka yi kira akan sunna annabi, za a karɓa ma wannan kiran. To amma wallahi gwamnati ta sani, ba mu tsangwama kowa, ba mu taɓa kowa, ba mu cin mutuncin kowa, amma wallahi akan addinin mu wallahi muna shirya a kashe ku. Kuna shirya a kashe ku akan addini ko ba ku shirya? Kun shirya ma kashi akan addini ko ba ku shirya ba? Duk.
Dukiyoyinku da rayukanku. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kun ba da wannan ga Allah ko ba ku ba da ba? Kuna shirye a kashe, a raya, a dode, a kome, aini kan sunna, ko ba ku shirye? Kuna shirye akan wannan? Don haka wallahi addinin ga da kuka gani mu ba akan rayuwarmu yake wallahi. Duk abin da kuka gani muna yi, in wanda ya shahi siyasa na, mu wallahi don addinin gana muka yi. In ba don addini ba, mai auro mu da siyasa? To duk abin da aka yi na ba da goyon baya, wallahi an san mun ba da goyon baya ga wannan siyasa. An sani, kowa ya sani. Yau wani ya taho da ranar tsaka ya ce wai mutuncin mu ya kaso. Yau ko da muna hucci, bai kamata a ce gwamnati ta kare mana mutuncin mu ba? Bai kamata a ce gwamnati ta kare mana mutuncin mu ba yadda muka ba ta goyon baya? Bai kamata a ce gwamnati ta kare mana mutuncin mu ba, ta kare mana mutuncin addinin mu? Kuma ba mu taɓa kowa ba, ba mu ci mutuncin kowa ba, ba mu kai ma kowa hari ba, har ana magana a kawo mana hari, kuma gwamnati tana ji ba ta yi komai ba. Yau idan Inyamuri ya zaka da coci ɗinai an ka ce za a kai mai hari, in yayi magana za a bi mai kadin abin nan ko ba za a bi mishi ba? Za a bi mai haƙƙin shi ko ba za a bi mishi ba? Yau da wani ya daka ya zare adda ya ce cocin wuri kaza sai ya kashe ta, sai ya kashe limamin coci ɗin nan, don Allah yana kwana? Wani ya hito ya ce Matthew Kukah wallahi yau sai mun kashe shi, yana kwana waje? Yau wai Matthew Kukah kenan ya hilukuwa, ya hilukuwa a wurin su, ya hilukuwa kenan. Tunda yanzu in wani ya hito ya ce sai ya kashe Matthew Kukah, wallahi kama shi za a yi. Amma ga wanda ya ce sai ya kashe Lukuwa, lafiya lau, yana ne yana tafiya dai, yana abin da ya ga dama. An yi lokacin da muna ganin gwamnati ba ta muta ba, wani ya hau ya ce Allah ya gwada mai sai ya yi rawa bisa ga cikin Lukuwa, sun yi sai sun kashe masallacin Lukuwa, sai sun kashe gidan Lukuwa. Allah ya sa mun kai tsaye, Allah ya sa gwamnatin su ta kare, muna ganin waggawai ta muta, amma sai za aikin banza. Ya ce abu kaɗan suka jira, wai suna jiran in sun ci zaɓe, in sun yi nasara, a zo a kakkace mu, a yi rawa bisa ga cikin Lukuwa, a kashe masallacin Lukuwa. Har yanzu yana nan ba a yi mai komi ba. Duk da gwamnatin tasu ta canza, amma har yau ba a yi mai komi ba. Shari'a tana nan an riƙe. Wai ma'aikatar shari'a yanzu, wai gidan sarki aka ainihin juyar da aka halatta, sai wanda aka so, komi haƙƙinka ba a bari a baka haƙƙinka. Ma'aikatar shari'a ta koma ƙarƙashin wani. Ma'aikatar shari'a wani ta gaba aiki. Shari'a muna nan an riƙe. Ma'aikatar shari'a an kai wa ma'aikatar shari'a, sarki ya kira su ya ce ga wanda suka so a yi. Wanga fa mutum gidan yari fa yake, zargugguka a gare na kashin kai. Wai a wanga lokaci aka ga akwai amfani ne, sai an ka zo an ka hitar da shi, an ka hitar da shi zakka, an ka yi mai afuwa. Ba mu san wanda adda ainihin ruwa da tsaki ga sake shi ba. Ba mu san kowa adda ruwa da tsaki ba, wanda adda buƙatar saki ne ba. Ba mu san wane na ba mu. Allah ya san kowane na. Kuma wallahi ba mu ce sai an mai da shi gidan yari ba, amma kan mu yanzu wallahi babu wani jami'in tsaro da zai koma gayyatar mu. In dai ana cin zarafin mu, in dai ana neman rayuwar mu, kuma a rubuta takarda ga abin da ake ciki, kuma jami'an tsaron ga suna ji, ba a yi komi ba, wallahi babu wani jami'in tsaron da zai koma gayyatar mu. Ba mu zuwa.
To me ya kima gare mu da za mu zo? Tunda ko ɓarawo ya fi mu daraja. Saboda haka ya ku yan uwa musulmi, muna wannan don ku ji. Kuma abin da ya sa muka yi haka, kowa dai ya sani yau, kowa ya sani inda aka hito. Wannan gwamnati ita ce muka ba goyon baya. Siyasar gan mun yi ta daga jeren wando muka yi ta. Duk inda aka shiga mun shiga, a yi nasara. Yau an yi nasara a cewa ba a kare muna rayuwarmu, ba a kare muna mutuncinmu. To in ba a kare muna rayuwarmu, mu za mu kare abinmu da ikon Allah, Allah zai kare. Kuma wallahi in muka ce za mu yi wa'azi, duk wanda ya zo wurin nan da tashin hankali, wallahi za a ɗauki gawar shi. Ba mu ce a taɓa kowa ba, amma ko taɓa mu wallahi ba mu ƙyale shi. Ba mu taɓa ka, in ka taɓa mu ba mu ƙyale ka. Wannan ita ce ƙa'ida da dokan musulunci da dokokin zamani. Kowace doka ta yarda ka kare kanka ya an ka isko ka. Haka ne ko ba haka ba? An ba mu dama mu kare kanmu ko? Musulunci ya ba mu dama. Faman itada alaikum fatadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Allah ya ce kai muku ta'addanci ko mai irin ta'addanci da ya muku. Ba Allah ya ce haka ba? Allah ya ba mu dama. Sannan dokokin zamani babu wanda ta ce ka bari a isko ka a wulakantar da kai. In an isko ka, ka kare kanka. To muna shaida ma hukumomin tsaro, yaranmu mun yi musu, kuma duk jawabin da muka yi a kai ne za su tsaya. Kai ka san taron da aka yi shekaran jiya, in ba da suke ɗaukar umarninmu ba, wallahi ba a yin taron nan a wace lafiya. Suna bin umarninmu ga abin da muka ce su yi. Saboda haka mu yaranmu babu mai manufar tashin hankali. Kuma a tarihin da'awanmu ba a taɓa samun tashin hankali aka ce mu mun kai shi ba. Jami'an tsaro suna da wannan rikon namu. Ba a taɓa samun wani tashin hankali daga wajenmu ba. Amma kan in an ka neme mu da shi, to yi za a yi. Yanzu wasu na can suna cewa wai za su taho muƙabala masallacin Lukuwa wai ranar Lahadi. To wai yi matsaya da su ga wannan muƙabalar? Wacce musu ya yarda da wannan muƙabalar? Mu ba su addade su gayyace mu muƙabala ba, sun yi kaɗan gayyata mu muƙabala. Kai mu uban tahiyar shi ka gayyata mu. Sarkin musulmi ka gayyata mu. Ya haɗa mu malaman shi. Mu haɗu nan fadan mai alfarma, shi ma waɗanda suka rubuta takardar abinda suka je sun ba da shawara wuri uku, kuma babu masallacin mu ciki. Sun ba da shawarar majalisar mai alfarma sarkin musulmi, ko kuma ofis ɗin hukumar addinin musulunci, ko kuma ofis ɗin Hizba. Shi mai rubutun takardar shawarar da bai kenan. To amma wai sai gashi ana yaɗawa wai za a yi muƙabala masallacin Lukuwa, kuma za su zo. To in sun zo, muna shaida muku ba muƙabala za ta kawo su ba, abinda zai kawo su shirye muke da su. Kuma wallahi ga su hasa. Amma in muƙabala aka so, to sarkin musulmi ya haɗa wannan muƙabalar, malaman shi da suka zuwa suna taro wuri ne ana shawarori, to ya haɗa mu da su a yi muƙabala ta ƙare, a yi ta ta ƙare. Mu wallahi abin da buƙatar mu kenan. Mu da kabi ɗan muƙabala ruwa jallo, ruwa jallo muka neman muƙabala. Eh, akwai ta kuɗi, muna son muƙabala da kuɗin mu. Amma wanda ya kamata a ce mu yi muƙabala da shi, da shi muke yi. Amma ba yara ɗalibai jikokinmu ba, wai ba kunya ba tsoron Allah, wai Lukuwa za su yi muƙabala da shi dan ɗaya kure na wai mutane. Lukuwa ya girme ma ubanka, sai dai kakanka. Kuma a fagen ilimi ware ilimin kakanka na. Saboda haka ku dai biɗi waɗanda za ku yi muƙabala da su, in ko da gaske kuka yi, in muƙabala da gaske aka yi, to a mai da abin wurin sarkin musulmi ya gayyace mu. A faɗa ma gwamna ya ba da jami'an tsaro.
A sa rana, in nan fadan mai girma mai alfarma za a yi, in filin sukuwa za a yi, in haƙon idi za a yi, duk inda za a yi, wallahi shirye muke. Amma a bi matakin da ya dace. Yanzu za a karanta muku, ina takardar nan, ku bari a karanta ku ji yadda takardar take, wadda aka yawo da ita a social media. Idan zuwa ka karanta takardar, Malam Mustapha, karanta takardar. Wani abin magana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Takardar tana da heading amma ba ta da address. Saboda haka da za a neme su ba a san inda za a neme su ba. Don babu address. Babu ofishin za a same su.
Akwai lambobin waya guda biyar waɗanda aka waya bayan ya tayi nice a kira shi ba a gane shi ba, wanda ya kawo takardar. Ni kira duk waɗanda lambobi ba a samu ko guda ba. Lambobin ma na iska na aka ga.
To ga takardar yadda take insha Allah.
Na'am.
Ba a ji. Okay, ta ciki.
To.
Ga takardar yadda take insha Allah. Sunan ƙungiyar Gamayyar Matasa Ɗaliban Ilimi shine sunan ƙungiyar. Kwanan wata 19 ga watan August 2026 aka sa. Zuwa ga Sheikh Musa Ayuba Lukuwa. Assalamu alaikum. Takardar amsa gayyatar muƙabala.
Kun fahimta? Amsa gayyatar muƙabala ba gayyatar ma muƙabala ba.
Amsa gayyata ce.
Kenan ni gayyata ko?
Eh.
To ku ji waɗanda ni gayyata, karanta.
To da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa tsarkaka da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, a madadin matasan ɗaliban ilimi na jihar Sokoto, muna miƙa wannan takarda domin sanar da hukumomi da abin da ya shafa cewa mun karɓi gayyatar da Sheikh Musa Ayuba Lukuwa ya yi a wannan jihar Sokoto, ya yi wa malaman jihar Sokoto domin gudanar da zaman tattaunawa da muƙabala kan wani batu na ilimi da ya shafi iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kun ji gayyata ko wa an gayyata? Malamai. Malaman jihar Sokoto. To su malaman jihar Sokoto su yi ittifaki da cewa da yawunsu waɗanda suka zo. Na'am.
Mun karɓi wannan gayyata cikin girmamawa da kyakkyawar niyya tare da fatan cewa wannan zaman zai kasance wata dama ta musayar ilimi, bayyana hujjoji da ƙara fahimtar juna tsakanin ɓangarorin da abin ya shafa.
Na'am.
Muna jaddada cewa manufarmu ita ce haifar da ba manufarmu ba ita ce haifar da rikici, gaba ko ƙiyayya ba da rarrabuwar kawuna a tsakanin al'ummar jihar Sokoto. A maimakon haka, muna son ganin an gudanar da wannan zama cikin natsuwa, hikima, adalci, mutunta juna da bin ƙa'idojin tattauna ilimi. Saboda haka muna maraba da wannan muƙabala matuƙar za a gudanar da ita cikin tsari da mutunci, kuma kowane ɓangare ya samu damar gabatar da hujjojinsa cikin ‘yanci ba tare da cin mutunci, zagi, tsoratarwa ko wani abu zai iya haifar da tashin hankali ba. Haka kuma muna ganin ya dace a gudanar da wannan zama a ƙarƙashin kulawa da sa ido ta hukumomin da suka dace domin tabbatar da tsaro da zaman lahiya da bin dokokin ƙasa. Wannan zai taimaka wajen tabbatar da cewa tattaunawa ta kasance ta ilimi ce ba ta rikici ba. A bisa wannan fahimta muna ba da shawarar cewa a gudanar da wannan zama a ɗaya daga cikin waɗannan wurare. Fada mai martaba sarkin musulmi na ɗaya kenan. Na biyu, ma'aikatar harkokin addini ta jihar Sokoto. Na uku, ofishin Hisba na jihar Sokoto. Muna kuma ganin ya dace a sanar da mu cikin lokaci ranar da za a gudanar da zaman, lokaci da za a fara muƙabala, shugabannin da za su jagoranci zaman da kuma ƙa'idojin kowane ɓangare, ƙa'idojin da kowane ɓangare zai bi domin kaucewa duk wani irin rashin fahimta. Muna fatan za a baiwa kowane ɓangare damar gabatar da abin da yake ganin hujja ce Alƙur'ani mai girma, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran ingantattun madogara na ilimi cikin mutunci da adalci.
Na'am.
Muna kuma kira ga dukkan masu ruwa da tsaki, musamman malamai, ɗaliban ilimi da matasa, da su guji duk wani abu da zai iya haifar da tashin hankali da rabuwar kai. Bambancin fahimta a wasu matsalolin ilimi bai kamata ya samar da ya zama sanadin ƙiyayya ko rikici tsakanin musulmi ba. A tsammanin mu, a matsayin mu na matasan ilimi na jihar Sokoto, muna tabbatar cewa za mu yi iya ƙoƙarin mu wajen ganin wannan zama ya gudana cikin nasara, ladabi, mutunta malamai da kiyaye martaba addini da al'ummar jihar Sokoto. Muna fatan hukumomin jihar Sokoto za su duba wannan wasiƙa da muhimmanci da ya dace domin a samar da yanayi mai kyau da zai ba da damar gudanar da wannan tattaunawa cikin lumana da tsari. A ƙarshe muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu zuwa ga gaskiya, ya ba mu ikon karɓar gaskiya a duk inda take, ya kare mana martaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya haɗa kan al'umma musulmi, ya tabbatar da zama lafiya a jihar Sokoto. Ya Allah, Allah ya sa wannan zama ya zama sanadin ƙara fahimtar juna, zaman lafiya da haɗin kai, ba saɓani da rikici ba. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To kun ji.
Wanda ya ce shugaba ya sa hannu shine Aminu, ya ce shugaba Aminu kawai.
Aminu.
Aminu kawai.
To ai kowa na ya zama Aminu ko? To yanzu
Aminu kawai.
Aminu kawai, ba Aminu kowa ba, Aminu kawai. To yanzu da wagga ɗan an ka gayyato mahaukata sun ka zuka suka yaya, wa za a biɗa? Takardar ba ta da adres. Sannan wanda ya sa mata hannu Aminu ɗai. Babu cikakken suna, babu.